Ƙasidar ta shekara-shekara da ƙungiyar marubuta na yankin Arewa ke shiryawa a bana ta gudana ne a birnin Kaduna tare da samun halartar masu ruwa da tsaki daban-daban, musamman manyan jami'an gwamnati, jami'an hukumin tsaro da sarakuna da dai sauransu. Gwamna Bello Muhammad ya gabatar da wata makala mai taken "Yaƙi da 'yan fashin daji a yankin Arewa maso Yamma, ƙalubale da kuma mafita" a wurin wannan taro. Gwamnan, wanda kwamishina mai jiran gado Alhaji Ibrahim Dosara ya wakilta, ya danganta musibar rashin tsaro da ke addabar Arewa maso Yamma ga rashin haɗin kan shugabanni, abinda ya baiwa 'yan ta'adda damar mayar da yankin wani sansanin zubar da jini. Ya yi gargaɗin cewar matuƙar ba a gaggauta yin abun da ya kamata ba, matsalar za ta laƙume yankin Arewa da ma ƙasa baki ɗaya. Gwamnan don haka ya yi kira ga shugabannin Arewa da su jingine bambance-bambancen da ke tsakaninsu, su gaggauta lalubo bakin zaren warware wannan matsala. To sai dai gwamnan ya danganta ayyukan 'yan fashin dajin ga tsabagen rashin adalci ga mabiya da kuma kasawar shugabanci a yankin tsawon shekaru. Dangane da danganta matsalar tsaro da haƙar ma'adinai da ake yi a jihar Zamfara kuwa, gwamnan ya ce wuraren da matsalar ta fi kamari, musamman a yankunan Shinkafi da Zurmi, babu wuri tilo da ake haƙar ma'adinai a waɗannan yankuna. Tun farko a jawabinsa, babban sakataren ƙungiyar marubutan yankin Arewa ta ƙasa, Mr. Haida Hashim, ya ce ƙungiyar, wadda ta ƙunshi ɗimbin hazaƙan matasa, musamman marubuta a kafafen sada zumunta na yanar gizo, gogaggun 'yan jarida da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum, ta kafu musamman da manufar wayar da kan jama'a kan mahimmancin zaman lafiya, haɗin kai da fahimtar juna tsakanin 'yan Najeriya.
Yaƙi da labaran ƙarya. Na biyu shine haɗin kai da zaman lafiya da kawo ci gaba a arewanmu.
Za mu yi rubutu mai tsafta wanda za a tace, sannan kuma ina kira ga waɗanda suke rubutu sosai a social media su zo a yi tafiyan nan tare.
Jamilu Ibrahim Gusau.